أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Ba haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau rana ta biyu, ita ce ranar Talata da muke karanta na littafi mai albarka, Sahihul Bukhari, a inda muke yau 15 daidai ga watan Rabi'u al'awwal na wannan shekara ta hijiriya ta 1444, wanda ta yi daidai da 11 ga watan 10 na wannan shekara ta miladiya 2022. Muna nan dai a kitabu tafsir, littafin da ya tattaro mana tafsirin waɗansu ayoyi na Alƙur'ani. Za mu tashi da izinin Allah, muna nan a cikin Suratun Nur. Za mu tashi a babi na 5 wanda Imamul Bukhari, babi na 7 wanda Imamul Bukhari ya gina shi akan wannan aya mai albarka: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Har yanzu dai muna bayani ne akan wannan ƙazafi da ƙarya da aka yi wa Nana Aisha, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta, wanda Allah subhanahu ta'ala ya wanke ta, ya barrantar da ita. To Allah ya ja kunne ga mutanen da suke ɗaukan magana, daga jin magana su yi dakonta, su yi ta yaɗa ta, suna tallata ta ba tare da kame harasansu ba, ba tare da toshe kunnuwansu ba. A ɗauko babban gida irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babban iyali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa na Aisha, mafi soyuwa a gare shi shi annabi, wanda mahaifinta ma shine mafi soyuwa a gare shi cikin mazaje, a mata ƙazafi, amma kaga wai har waɗansu su yadda su ɗauka su yi ta yaɗawa, ana ta fenta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji dai hukuncin da Allah ya yanka wa shi wanda ya ƙirƙiro wannan jafa'in, shine Abdullah bin Ubay bin Salul. Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu lahu azabun azim. Shi Allah ya yanka masa hukunci tun a duniya, yace shi da ya ƙirƙiro wannan babban ƙaryan shine wanda ya saƙa ta. Allah ya ce azaba mai girma ta tabbata a gare shi a gobe kiyama. Saura kuma waɗanda suka yi ta yaɗa waɗannan ƙararrayi, manzo Allah ya ce kowa gwargwadon yaɗawansa gwargwadon girman zunubinsa, gwargwadon abinda harcensa ya gitta masa, gwargwadon abinda za a kama shi da shi. To sai Allah ya jawo abun nan kunnuwa, ya yi gargaɗi ga dukkan al'umman musulmi, musamman ma waɗancan da wannan abun ya faru da su. Allah ce walaula fadlullahi alaikum, da ba don falalar Allah ba, wa rahmatuhu, da tausaya muku da yake da rahamarsa, fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da gobe kiyama, to lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da wata azaba mai girma ta saukan muku sakamakon wannan maganganun da kuke ta yawan wato faɗa, kuna ruwaito su, kuna ta faɗa wa juna. Allah ce tausaya muku kawai nayi, da kun ga wata babbar azaba ta saukar muku, babbar azaba, sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya, wa istabdil qauman ghayrahum, Allah ya canja waɗansu mutane, ba komai bane a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka taɓa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa mutuncinsa ko mutuncin iyalansa gayyato azaba ne, gayyato bala'i ne da musiba ne. In kaga bai samu mutum ba, to wannan wani jinkiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala, istidraji ne. Wa qala Mujahid, Mujahid masanin tafsirin ne ce ma'anan talaqawnahu ayyarwihi ba'dukum an ba'din, wato maganganun da kuke yaɗawa a tsakaninku, wannan ya faɗa ma wannan, wannan ɗauka ya faɗa ma wancan, wannan ya ɗauka, kuna ruwaito maganganun nan na wannan ɓatancin kuna ta yaɗa shi, ma'anan talaqawnahu kenan. Tufiduna ay taquluna lamassakum Fima afattum tufiduna, ai abunda kuke faɗa, kuke faɗa. Wannan shine fassara wannan aya, ita ce ta 14 a cikin Suratul Nur. Game da hadisin da yake magana akan wannan aya da zai ƙara mana haske, Imam al-Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, yace: haddathana Muhammad ibn Kathir, haddathana Sulaimanu an Husayn an Abi Wa'il an Masruq an Ummi Ruman ummi Aisha radiyallahu an. An samu wannan hadisin daga Ummu Ruman, ita ce Ummu Aisha, annaha qalat, tace lamma rumiyat. Wannan wata Ummu Aisha ne daban, Ummu Ruman ita ce Ummu Aisha ko ita ce mahaifiyar Aisha, Ummu Ruman matan Sayyidina Abubakar, mahaifiyar Nana Aisha kenan. Tace lokacin da aka yi mana na Aisha wannan ƙaryan, aka jefe da wannan kalma ta zina, yace kharrat maghshiyan alaiha, nan take ta yanke jiki ta faɗi kawai ta suma har na wani ɗan lokaci kafin ta farfaɗo, saboda kawai ba ta matunani wannan abun, ba ta san shi ba aka faɗa. To ba mana na Aisha kawai ba, Allah ya yi alƙawari ce innal ladhina yarmuna almu'minati alghafilati bighairi maktasabu ko lu'inu fi dunya. Waɗanda suke jifan mata mumunai musulmai, su jefe su da kalman zina, wanda mumunan nan almuhsanati kamammu, alghafilati kwata-kwata, wanda tunaninsu baya kan zina, tunaninsu baya kan ma alfasha gaba ɗaya, abun ma baya zuwa musu, sai kawai su waye gari kawai su ga an jefe su da wannan kalman. Mumunai ma in general, har na yanzu duk inda musulma mumina take, Allah ya ce an tsine ma waɗannan mutanen albarka tun a nan duniya. To ina ga ummul muminini din, ummul muminati, ina ga ita uwar mumunan gaba ɗaya ma. Na'am, idan ƴaƴanta mumunai mata an musu irin wannan, Allah ya ce an tsine musu albarka, to ina ga ita ummul muminina din gaba ɗayanta da na Aisha. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Babi na 8 yana cewa ittalaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuka yi ta cafe waɗannan maganganun da harasanku, kuna ta yaɗa su, wani ya jefo, wani ya cafe ya yaɗa, wani ya cafe ya yaɗa, kuna ta passing passing da wannan abin da aka nana wa Aisha, Nana Aisha, Allah ubangi yadda da ita, kuka yi ta yaɗa shi da harasanku. Wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗan kalmomi da bakinku, ma laysa lakum bihi ilmun, baku da ilimi akai, babu tabbas akai, ba binciken da ya nuna ta yi ɗin, babu wani bincike kawai. Mutum bai da ilimin abun, bai sani ba, bai san lokacin ba, kawai da ya ji kawai ai gidan wane ne, ai wane ne kawai, sai ya ji daɗin kawai cafewa yana yaɗawa. Ta ya za a yi ka yaɗa abu da bakinka wanda baka da ilimi? Allah a cikin Suratul Isra yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka yadda ka yada abu da harcenka da bakinka wanda baka da masaniya a kai, kada ka kuskura. Allah ya ce domin shi ji ɗin nan da ido ɗin nan, ganin nan da ita zuciya ɗin nan, duka abun tambaya ne a gobe kiyama. Mai ido ya kalla, mai kunne yayi ta ji, shi kuma zuciya mai yayi ta rayawa yana ingizawa ana yi, duka abun a tambaya ne, za a tambayi mutum su a gobe kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya yi hattara da waɗannan, ya yi hattara da su, ya yi hattara da su. Kaga ya sa channel na jin magana guda biyu sun fi harce, amma harcen da shi zai yi magana sai Allah ya sanya shi channel ɗaya ne. Amma receiving fa, wajen receiving abu, ya Allah ya sa channel ɗinsu, hanyoyin karɓar labaru su suka fi yawa akan wanda za a furta. To ba duk abin da kunnuwa suka yayumo suka ji wa mutum suka yi receiving harce zai furta ba. Sam, mutum ya yi hattara. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ya hana. Kuna ta yaɗa abu da harasanku, kuna ta faɗan abubuwa da bakunanku wanda baku da ilimi a kai. Mutum ya hattara. Game da wannan babin, Imamul Bukhari ya ruwaito aya, ya ruwaito hadisi da ya ce haddathana Ibrahim ibn Musa haddathana Hisham anna ibn Jurayj akhbarahum anna ibn Abi Mulaikata ya ce sami'tu Aisha taqra'u idh taliqunahu bi alsinatikum taliqunahu. Wato ana karanta ta wannan ayan da waɗannan riwayoyi guda biyu, italaqawnahu. Aka babu na ana. Okay, wancan karashe ɗaya ayan. Okay, to karashe wancan ayan, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna ɗaukan yaɗa magana abu ne mai sauƙi. Ka yaɗa maganan da baka da ilimi a kanta, baka da masaniya a kanta, baka yi bincike a kanta, baka yi ta yaɗa ta. Allah ce kun ɗauka wannan abu ne mai sauƙi. To wa huwa indallahi azim, abu ne fa babba a wajen Allah ka taɓa mutuncin mutum. Ka taɓa mutuncin mutum. Allah ya haramta taɓa mutuncin mutum. Matuƙan musulmi ne har abadan abadan, ba ranan da aka halatta ko da na minti ɗaya ne. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Yace haramcin jinanenku a tsakaninku da dukiyoyinku a tsakaninku da mutuncinku a tsakaninku haramun ne har ranan tashin kiyama, kamar yadda Makka ta haramta, kamar yadda watan Muharram ya abun haji ya haramta, da kuma Makka yadda ta haramta. Ba ranan da aka halatta a ci mutuncin wani ko da na minti ɗaya ne. Hatta zina ɗin nan da ake jefa mutane da su, hanyoyin kama ma mazinatan fa ba a taɓa yi ba kawai a ce ga shaidu huɗu, sai dai mutum ya kawo kanshi kawai ya ce ni na yi kawai, ya yi confessing. Amma Allah ya kawo hanyoyi masu wahalan tabbatar da zina kawai, saboda kawai waɗansu malamai suka ce Allah ya ka haka ne ma saboda kawai ma ya kare wannan mutuncin ɗan adam akan wannan. Amma ta ya za a yi mutum ya shiga ɗaki ya ga waɗansu suna zina turmi da taɓarya ya gani har ya tashi ya kashe shaidu huɗu su zo su gani? Duk waɗanda aka jefe ko aka yi wa bulala a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi su suka kawo kansu. Ko kuma mace kawai a ga ciki ya bayyana, to ita tana da abin da baya ɓoye sirrinta, baya ɓoye sirrinta, domin ko ciki ya bayyana ko ta haihu, kaga ko ba aure ba menene, dole a yi bincike. Ita ma idan aka ga mafi ƙarancin shubuha, mafi ƙarancin shubuha, ana kore wannan haddin. Ina a tambaye ta ko an yi raping ɗinta, ko an mata fyaɗe ne, ko an sa mata magani a abin sha ta sha, ko menene ya faru. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Idra'ul hududa bishubuhat, adna shubuhat, mafi ƙarancin shubuha idan aka samu ana kore me, ana kore zartarwa mutum da hukunci. Waɗannan abubuwan suna da abin nan, taɓa mutuncin mutum yana da tsani. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan, kuna ganin taɓa mutuncin mutum mai sauƙi ne. To wa huwa inda Allahi azim. Allah ya ce wallahi babban al'amari ne a wajen Allah, babban al'amari ne a wajen Allah. Shine ƙarashin wancan ayan kenan. Sai babi na gaba, walaula idh sami'tumuhu. Allah ce me ya hana, me ya hana yayin da iz sami'tumuhu, labarin wannan kazartan da aka danganta ga Aisha, Allah yadda da ita, me ya hana yayin da kuka ji labarin, qultum, ku ce mana, ma masu ba da labarin ku ce musu mana, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, bai dace a gare mu ba ma mu ɓata lokaci muna magana akan wannan al'amarin. Me yasa ba ku yi haka ba? Me yasa ba ku ce kaman gidan manzo Allah ba mu yadda ba? Me yasa ba ku yi haka ba? Kaman Nana Aisha a ce ta yi wannan, wallahi mu ba mu yadda ba. Me yasa ba ku faɗi haka ba, in ji Allah? Sai kawai kuka yadda kawai, kuka cafe kawai har kuna kuma kuna turawa gaba.
Me yasa ba ku ce subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah? Tsarki ya tabbata ga Allah a ce matan manzon Allah fiyayyen halittansa an samu wannan a gidan manzon Allah. Hasha lillah. Hasha lillah. Kamar yadda suwaye suka ce matan Zulaikha da sauran matan nan da suka Annabi Yusuf makirci. Ya ce, ƙala ma khatabukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alaihi su'an. Suka ce subhanallah, Allah ya tsarkaka, ba mu san wani mummunan hali irin wannan ga Annabi Yusuf ba. Kuma me yasa da aka faɗi na Nana Aisha ba ku ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan bai ma dace ba, ma yakunu lana an natakallama fi hadha? Yasa ba ku ce subhanallah, hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce mai girma? Me yasa ba ku yi denying din abun ba, in ji Allah, ku yi rejecting din shi da ƙarfi, ku ce Allah ya tsarkaka da a danganta wannan ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi? Me yasa ba ku yi haka ba? Sai kawai kuka cafe kaman dama ana jira, kaman dama ana jira. Aya ta 16. To aya ta gaba tana ce tana ta cewa ya izukumullahu. To Allah fa yana muku wannan wa'azin ne an ta'udu limithlihi, saboda kada ku kuskura ku koma ga aikata irin wannan abadan. Allah ce har abada. Idan haka hana sahabai su faɗi wannan har abada, bi ma'ana musulmai kada su kuskura irin abin da ya maimaitu a wancan zamanin su ya maimaitu a zamanin su har abada. Allah ce na hana. In kuntum muminina, in ku mumunai ne na gaskiya, to na hana, in ji Allah. Wa yubayyinu Allahu lakumul ayati, Allah yana bayyana muku ayoyinsa ƙarara. Wallahu alimun, Allah shine mafi sani, hakimun, wanda ya iya hukunci. Hukuncin da Allah ya yankewa irin wannan al'amarin kenan, shi kuma Allah ya fi mu sani. Idan mutum ma ya aikata, ya laɓe ya aikata, Allahu alimun, Allah yana sane, hakimun kuma sai hukuncin Allah ya hau kanshi, yanda hukuncin waɗancan ya hau kansu. Nan take Allah ya yanke masa hukunci da wuta mai girma, shi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Game da hadisin kuma da ya shafi wannan ayar, Imam Bukhari Allah masa rahama ya ce haddathana Muhammad ibn al-Muthanna haddathana Yahya an Umar ibn Sa'id ibn Abi Husayn qala haddathani ibn Abi Mulaikah qala ista'dhana ibn Abbas qabla mautiha. Wato Abdullahi dan Abbas ya nemi izinin ya gana na Aisha lokacin tana cikin ciwon ajali mai tsanani. Abdullahi dan Abbas ya nemi izini ya ganta. Mautiha ala Aisha wa hiya maghlubatun, a lokacin ciwon ajali ya rinjaye ta kawai. Ciwon ajali ya kai mata matuƙa. Kala sai ta ce, aksha an yuthniya alayya. Sai ta nuna kaman ba ta da ra'ayin Abdullahi bin Mas'ud ya shigo, Abdullahi bin Abbas ya shigo wajenta, kaman ba ta da ra'ayi, domin tana tsoro ne kar ya zo ya riƙa yaba mata, ya riƙa yaba mata ta ji wani irin ruɗuwa da jiji da kai a lokacin. Wannan tawadu'u ne da ikhlasi. Mutanen kirki masu ikhlasi ba sa so ka zo gaban su kai ta yi abun nan, kai ta yabon su, kai ta yabon su, kai ta yabon su, har mutum ya gamsu ya ji eh lallai shi bawan Allah ne tsarkakakke. Bai so. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce idan irin yan yabon nan, yan menene ɗin nan, maroƙa masu yaba mutum ɗin nan, almaddahun, ya ce buthu ala wujuhihim turab. Dan suka zo suna yabonku, suna yabonku, ya ce ku zuba musu ƙasa a ido, bi ma'ana ku sace su. Sacewa ne, ba ya ka ɗebi ƙasa ka watsa mai ba, ka sace, ka ce kai da Allah je ka can, je ka can, tafi can. To saboda Nana Aisha yar aljanna ce, kwa ya sani.
To ka yaba mata ba wani abu ba ne, to amma su ba sa so ka ya idonsu. To tana cikin wannan ciwo mai tsanani ɗin nan, sai Abdullahi ibn Abbas ya so ya shiga wajenta, ya nemi izini. Ɗan aiken sai na Aisha sai ta nuna ba ta da ra'ayi ya shigo wajenta, saboda in ya shigo zai ta yaba mata, zai ta yaba mata, zai ta yaba mata. Faƙila, sai aka ce Ibnu ammi rasulillah wa min wujuhil muslimin. Ka ce masa Abdullahi dan Abbas ɗin ɗan baffan manzon Allah ne fa, ɗan baffan manzon Allah ne yake so ya ganki. Wa min wujuhil muslimin, daga cikin manya-manyan musulmai, manya-manyan musulmai masu kima, masu daraja, Ashabul wajaha, masu kima. Da ta ji an ce haka, ɗan baffan manzon Allah, ga matsayin shi fa a cikin musulmi, ta ce i'izanu lahu, kuma sa izini ya shigo, kuma sa izini ya shigo. Da ya shigo, faƙala, sai ya ce mata kaifa tajidinaki, ya kike ji, ya kike ji game da irin halin da take ciki na jinya? Ƙalar, ta ce bi khairin. Ya ce alhamdulillah, amma in taqaitu, idan dai har akwai tsoron Allah tare da ni, alhamdulillah. Idan har akwai tsoron Allah dai tare da ni, to alhamdulillah. Ina fata an gane. Kun ga wannan wara'u kenan, wanda kullum suna aiki amma sai su ji kawai kamar har yanzu dai ba su kai inda abun nan. Ƙala, sai ya ce mata ai fa anti bi khairin insha Allah, ai in Allah ya yadda kina cikin alkhairi, in Allah ya yadda. Tsoron Allah kan ai alhamdulillahi, irin ku ba sai an abun nan ba. Ta ce, ya ce mata zaujatu rasulillah, matan manzon Allah guda, ki tuna matsayinki fa, ke matan manzon Allah ne. Na biyu, walam yanke bikiran ghairaki, bai taɓa auren budurwa a cikin mata ba sai ke. Wa nazala uzuruki minas sama, sannan Allah ya saukar da barrantar da ke daga sama. Allah ya wanke ki daga sama, kuɓutar da ke ya zo daga sama, daga Allah, ba ta bakin ɗan adam ba. Wa dakhala ibn Zubairi khilafahu. To bi ma'ana Ibn Abbas yana so ya ce mata mai quality irin waɗannan naki. Na farko matan manzon Allah sallallahu, na biyu wanda bai taɓa auren budurwa ba sai ke, sannan wanda Allah ya wanke ta daga sammai bakwai. Ai insha Allahu kina cikin alkhairi na Aisha, kina cikin alkhairi. Baya to kun ga irin ɗan abun da ba ta ɗan so ɗin take expecting dama zai faru. To amma mutum in kai abu ba zai ɓuya ba. Wa dakhala ibn Zubair khilafahu, bayan Abdullahi ibn Abbas ɗin kuma ya fita, sai Ibn Zubair ya shigo wajenta. Faƙalar, sai ta yi sauri ta ce masa dakhala ibn Abbasin fa athna alayya. Wallahi yanzu Abdullahi ɗan Abbas ya shigo ya yaba mu, ni irin wannan yabon da ya mun ma, wadittu anni kuntu nasyan mansiya. Wallahi na yi burin a ce ma ina na mutu da daɗewa, na zamanto an mance da ni, an manta, ba a matunanina, dan a ce ina raye aka mun wannan yabon. Ta ce ina ma da ma na mutu tuntuni, na zamanto wanda aka manta da ita tuntuni, ba a matunata. To kamar ya datsa shi ma wannan, kada ya yi attempt ya mata wani yabo, wanda wannan ya mata ɗin ya isa, duk da cewa bata ji daɗin shi ba. Ta ce ina ma da ta mutu ma kafin ta ji wannan yabon da Abdullahi ibn Mas'ud Abbas ya mata.
Ina fata an gane ko? To wannan shine. Mutum dole a yaba masa, dole a yaba masa. To amma shi taƙi mai tsoron Allah yana ganin menene ya yi ma da har ma ya cancanci wannan yabon. Idan ka duba shekarunka nawa a duniya, a ɗauko wata ni'imar da Allah ya maka guda ɗaya a jikinka ma, duk shekarun da kai ba a biya wannan ni'imar ma ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuma Allah ya ce da za ku ƙirga ni'imomin Allah ma ba za ku iya kididdige su ba. A ɗauko ɗaya ni'iman gani ma kawai na ido ma ba za ka iya biyan Allah ba. Ibadan da za ka yi na salloli, a ce kawai kullum kana cikin sallah ma a duk rayuwanka baka taɓa ma yankewa ba. Ga azumi, ga karatun Qur'an, duk baka taɓa yanke ba, za su biya ni'iman ido ba. Saboda wani bawan Allah da yake rayuwa a tsibiri, na sha maimaita kamar yadda ya zo a hadisi, ya yi shekara wajen 500 bai ma gamu da wani ba, ballantana a ce ma ya saɓi Allah. Allah ya ce a sanya shi aljanna bisa rahamarsa da falalansa, ya ce bisa aikinsa. Sai Allah ya ce to a auna cikin ni'iman ido kawai da Allah ya masa, ɗauko ido a auna ni'imar ido. A ga shekarun nan da ya yi 500 yana bauta wa Allah, yana abidi, bai taɓa karo da saɓo ko yin saɓo ba. In wannan ibadar da ya ta biya ni'iman ido, a sa shi aljanna, in ba ta biya ba a sa shi a wuta. Mala'iku suka auna suka ga ba ta kai ba. Ya ce Allah a sa ni aljanna saboda falalanka. Ya ce a sa shi saboda falalan Allah, ya ce saboda aikinsa. Ya ce Allah a sa ni saboda falalanka. To Allah na tuba, astaghfirullah, idan shekaran mutum aka cire shekarun balaga kafin mutum ya balaga minus waɗannan, in kai ɗan shekara 50 ne, minus shekarun balaga, watakila a cire 15 years, a cire su daga shekaru 50 ɗinka, nawa ya rage? 35. A duba ita sallolin da aka yi ta yin su, a zaunar da kai a yi screening sama da ƙasa, sallan makasanta tsakanin da Allah, su fatiha, su ƙabli, su ba'adi, su rukunan da makamantansu. Sannan a zo azumi. Yawanci abin da talaka yake iya kenan. Wani har ya mutu baya mazakka, bai ma taɓa zuwa haji ko umra ba. Sallan nan dai kawai ta ake gwagwagwa. Wani sa'in azumin ma sai a zo shi ma wani yana da lalura babba da take hana shi azumi, yana da chronic ulcer ko yana da paralysis ko yana da wani dai lalura da take hana shi azumi. Sai kaga sallan ne kawai. Wani ba karatun Qur'ani, bai ma iya ba, haka ake raye, sai karanta text messages, sai karanta Facebook. Wannan kan Allah ya yassare shi. Wallahi za a yi awa 3 ana karanta, a shiga nan, a shiga can, a shiga nan, a shiga. Wallahi sai awa 3 ya wuce mutum kamar minti 30. Waɗansu da kake gani ciwon wuyan nan haka kullum ana zuwa, wallahi wannan abun ne kawai. Wani wuyan shi har ya koma ma a hakan, ko yana ɗan zaune a haka zaka gan shi hakan, saboda tsaban karanta wannan abun kawai. Wallahi azim shine ƙiyamun lailin mutum, tsayuwan daren mutum, saboda ana jiran free menene, free call. Shi kuma ba Yahuda ya sa shi sai 12. 12, the best lokaci da ya dace ka gana da Allah, ka tashi tsakiyar da qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartilan. To lokacin ne ba Yahuda ya auna da shaiɗan ya barka ka samu mori wannan golden time din, peak time din, ba zai yiwu ba. Sai ya ga me ya dace yayi. Duk maitan shi na son kuɗi, ba Yahude sai da ya sa wannan awoyin wai free, ya sayi aljannanka a lokacin, ka sayi aljannanka da wuta, ka sayi aljannanka da wuta a wannan lokaci. Kai, amma Allah ƙara la'antan shaidan wallahi da agent ɗin shi, sune Yahudawa. Duk inda zaka samu alkhairi in ka duba, sai da suka sa wani abun da zai shagaltar da kai daga wannan alkhairi, suka sanya shi. Ina fata an gane. To a sallan kawai aka riƙe, Sannan kuma a zo a ce duk wanda ka yi gulman shi, duk wanda ka cuce shi, duk wanda ka ci zarafin shi, duk wanda ka sare shi da harce, sallan za a ɗiba a biya. Kai baka dai cikin 'yan zakka, baka da shi ma, baka ma je haji baka sauke farilla, baka ma da shi ma. To a zo a ce komai da kai na zunubai, komai da kai na haƙƙin jama'a, gaba ɗaya sallan ne za a tankaɗe, a rairaye, a ciro, a biya su. Ita sallan ma in aka zo ma nan bai cika ba, Fatiha ma warar ruwani na ake faɗa, asali karatun ma ba a san da ƙabli da ba a ya hau mutum bai san ma yadda zai yi shi ba. In aka zo aka yi ita sallan kanta aka tace, me aka samu a cikinta? Sannan a ce duk haƙoƙi an biya da ita, har wani abu ya rage ya rinjayi zunubai kuma an je aljanna, an je aljanna. To saboda haka akwai aiki. Saboda haka mutum lalle ya yi aiki ƙwarai da gaske, ya aiki ƙwarai da gaske. Shi yasa manzo Allah ce wallahi aljannan nan rahamar Allah ne ke kai mutum. Kawai effort ɗinka Allah ke gani, da ƙoƙarinka, da yunƙurinka, da yawan zabura, ka tashi aje a yi ɗin, shine Allah ke kallo kawai. Ya lulluɓe mutum da rahamarsa, ya sanya shi abun nan kawai. Amma ba wai tsantsan sallan ba ne, tsantsan sallan ba ne. Abubuwan da ake tarawa, ka taɓa nan, ka gutsuro nan, ka taɓa nan, ka har haɗa su kai ka aljannan, galibi ba a san su ba. Wani sallan kawai ya riƙe, wani sallan ma in lima ya yi ruku'i zai, wani abun nan ɗin shi irin sallan ƙoton kuciya in shi kaɗai yake haka, irin sallan sahabin da manzo Allah ce ko ma kai sallah, sallan ka fa bata yiwu ba. Sahabi a gaban manzon Allah ce ko ma kai sallan ka bata yiwu ba. To galiban irin ta ne ake Allah, la irin ta ne ake a gani. Yana sallah kawai kanshi a sama, yana sallah kanshi a sama. Da ya ji motsi nan zai kalla, ba zai hana shi ya kalla ba. Da ya ji motsi can zai kalla. Wallahi Allah, ku da kuke ɗan zama karatun nan, ku ne Allah yake ɗan taimakawa, ake ɗan haka. Amma wallahi ku shiga masallatai, ku shiga kasuwa, wani yana sallah kawai idon shi akan kwandon shi yake da na tumatir. Ga masallaci mai ya je wajen ma ya kasa. Wallahi Allah, kamar za ka ce mutum kai sallah kake yi, wallahi haka za ka tara. Sheikh Alhassan Said, Allah ji kanshi da rahama, Alhassan Said Hafiz ya mana lecture a nan, ya ce wata rana wani Balarabe, wai ni yana tambayin shi a Madina, wai ni kan ɗan Najeriya baya tashi kallace kallacen shi sai ya yi kabbara ne? Sai ya yi kabbara yake kallace kallace. Allahu akbar, alhamdulillah, haka zaka gani wallahi. Kuma an ce ka kalli wajen sujada, ka kalli wajen sujada. To irin wannan kallace-kallacen suke jan mutum, suke jan mutum, suke jan mutum har ya mance a raka'a ta nawa yake. Idan ba haka ɗin nan kai ba, kana haka in a sahu na gaba na baya kake, to za ka yi ta kallon hulunan mutane. Ka kalli wannan ka ce ‘yar Maiduguri ne, wannan kai, wannan kai, wannan kai, wannan kai, wannan kai, ta valuing huluna ana sallah. Ka yi ruku'i, kai ta kallon kafan mutane, kai ka ce kai wannan ana ɗan jin daɗi, wannan kai wannan kafan da gani ana cin kwakwa. Wallahi. In kuma kana ɗaga kai ka kalli fanka, ka kai shi ɗaya ce duba mana wannan fankan made in ina ne, sai ka ga made in Germany ne, sai ta ce ah, ko Italy, ko Italy, ce eh garin su Hitler kenan. Sai ya kama First World War, ce Hitler kenan matsiyaci, shi ya jangulo yaƙin duniya na ɗaya, ya jangulo na uku. Ya ka ga daga kallon fanka ka koma Italy, ka koma Germany, kai ka koma tuna Hitler, har ya kawo maka yaƙin duniya na ɗaya na biyu. Ya ce kana iya tuna mutum nawa aka kashe a wannan yaƙin? Tuna mana a 19 nawa aka yi wannan yaƙin. Sai ya ɗauke ka. Wallahi in a bayan liman yake, liman na kabbara na ruko ya kaga mutum ya wuce sujada. To wata rana in ta rikicewa mutum in shi kaɗai ne, Sai ya tsaya ya yi zugum, ya fasa ma karatun, ya yi ta tunanin wai ya gano a raka'a ta nawa yake. To daga nan in abu ya gagara ya ce salamu alaikum, salamu alaikum kawai, wai zai sake. Bayan an yi raka'a uku fa, wai yanzu zai sake, bai san ma ya za a yi ma ya yi treating ɗin wannan ɗin abun da ya shigo shi ba. Tunda duk akwai yanda za ka yi ba sai ka fita daga sallan ba. Amma ina wai zai sai kaga ya ɗaure fuska, Allahu akbar Allah, wai yanzu wai ya zai yi abu na serious, in Allah ya daba zai da ayi raka'a biyu an gangara kuma. To haka za ka tarar. To Allah Ubangiji ya samu cika da imani, ya samu cika da imani. Duk yanda mutum zai yaba maka dai, kai balil insanu ala nafsihi basira, mutum ya fi sanin kowa kanshi, ya fi kowa sanin kanshi. Allah Ubangiji ya samu dace. Mu je hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan aya mai albarka. Imam al-Bukhari Allah masa rahama ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathana Abdul Wahhab ibn Abdul Majid, haddathana Ibn Aun an al-Qasim anna Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas Allah ubangi yadda da shi, ista'adhana ala Aisha nahwahu, ya nemi izini ya gana na Aisha, ya gaishe ta, ya duba ta game da jiki da lalurar rashin lafiya mai tsanani da take fama da shi. Na hawahu shi ma haka ya ruwaito yanda aka yi bayani a can, haka shi ma wannan ya ruwaito. Walam yazkur nisyan mansiyan, shi a wannan riwaya tashi bai ambaci wannan maganar na Aisha nisyan mansiyan ba. Sai babi na tara, Allah ce ya'izukumullah, mun karanta shi a can ko? Ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi. Ay ya'izukumullahu alla ta'udu, ma'anan shi kenan. Allah yana muku wa'azi saboda kada ku kuskura ku koma zuwa ga irin wannan ɗabi'ar, kada ku kuskura ta maimaitu a tsakaninku, irin abin da ya faru a ga Nana Aisha kuka yi ta yaɗa, to kada ya kuskura ya maimaitu a tsakaninku. Wannan aya mai albarka hadisi ya yi ƙarin bayaninta, duk da cewa na yi bayaninta na fassara ta a can. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ce haddathana Muhammad ibn Yusuf, haddathana Sufyan an al-A'mashi an Abi Duha an Masruq an Aisha radiyallahu anha qalat, tace jaa Hassan ibn Thabit yasta'dhinu alaiha. Hassan dan Thabit ya zo ya nemi izini ya gana na Aisha ya shiga ya gaishe ta. In ji shi Masruq kenan. Sai na ce mana na Aisha, a ta'azanina li hadha, za ki yi ma wannan izini, za ki masa izini ya shigo? Qalat awalaysa qad asabahu azabun azim? Tace a ba azaba mai girma ta Allah ta shafe shi ba? Qala Sufyanu ta'ani dhahaba basarihi, abin da take nufi ba ya makance ba? Ba idon shi ya makance ba? Hassanu a nan qala Hassanun, okay, ya ka baiti ne, Hassanun razanun ma tazinnu biribatin wa tusbihu ghartha min luhumil ghawafili. Bimana sai ta kawo baiti, aka kawo baitin da zai nuna abin da take nufi. Bi ma'ana kaman tana nuna ai shi kaman idon shi baya gani, kaman idon shi baya gani, Allah ya jarrabe shi da wato jarabawa mai girma. Amma bana zaton kaman shi kaman Hassanu binu Thabit ya fada cikin waɗanda suka yi ta yaɗa wannan, domin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa alƙawarin azaba mai girma dai shine shi wannan Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul. A taƙaice dai hadisai ne da suke nuna manyan sahabai suna shiga, suna ziyartanta, suna duba ta da jiki. To wannan ba wai azaba irin wancan ake nufi, bi ma'ana zahaba basarihi, idan shi ya tafi ya makanci. To kamar tana ce ya shigo ai babu wani laifi. Lakin ya ta ce ƙalar ya ta ce lakin anta, lakin anta. Qala sufitani dhahaba Basri faqala Faqal lakin anta, to ban san wannan kalmar daga ina ta fito ba. A taƙaice dai shi ma ya zo ya gaishe ta ne. Ita tana dai ɗan kaucewa ga dukkan masu zuwa su abun nan su gaishe ta. Sai babi na ƙarshe da za mu tsaya shine na 10, shine cikamakin ayan wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakimun, wallahu alimun hakim. حدثنا محمد ابن بشار إنجي إمام البخاري الله مسا رحمة. حدثنا ابن أبي عدي أنبأنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال دخل حسان بن ثابت على عائشة فشبب وقال sai wa shabba fashabbaba bi ma'ana hayya miƙe ya ce hasanun, wato a kaman hasan shine kariya, razanun mai kyau, la tuzannu bi ribatin, wanda ba a wato kokonton shi ko kuma ake abun nan ake tababa ko ake kokonto a gare shi. Wa tusbihu ghartha min luhumil gawafili, wato wa tusbihu yanda zai waye gari garsa ciki waɗanda suka afka cikin naman, cikin yada abunan cin naman mutum ko yada maganganun mutum, domin irin abin da aka yi ta yadawa game da Aisha ɗin kaman gulmanta da cin namanta ne aka yi ta yi. Qalat Aisha, to sai la Aisha tace lasta kadhaka. Qultu tad'ina mithla hadha yadkhulu alayki wa qad anzala Allahu walladhi tawalla kibarahu. Tace zaki bar irin waɗannan su shiga wajenki na Aisha, alhalin Allah yana ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Faqalat, sai tace wa ayyu azabin ashaddu min al'ama, wani azaba ne yafi tsanani ya wuce wato makanta tsanani. Wa qalat wa qad kana yaruddu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato a ban san ko a tarihi shi Hassan ya fada cikin wannan ba. Ya fada shi ma wanda suka yi magana gaskiya. To da ya zo ganin na Aisha a ƙarshe na rashin lafiya, sai aka ce to shi wanda yake abin nan ɗinta wancan Masruk ya ce na Aisha ga fa Hassan ya zo zai ziyarce ki, za ki ma wannan izini? Ya ce to kai shi ai azaba mai girma da Allah ya yi bayani shi ya fara ganin shi tun a nan, tun da ya makance, Allah ya jarabe shi da makanta. Amma duk da cewa ya ba da gudunmawa kawai a zamanin manzo Allah, mun san shi yake maida yake raddi wa Qurayshawa idan suka yi waƙoƙi na zamba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To gaskiya tana nufin ko yana cikin masu wannan, ba zan iya shiga cikin al'amuran sahabai ba.
Wanda kamar take bayani a kai shine shi tun da Allah ya ce wanda suka bi wannan abun akwai azaba mai tsanani a kansu. Sai ce to shi azaban da Allah masa na duniya shine na makanta.
Na makanta.
Yawwa, shine kawai abin da ya faru da ita ke shi ke
shi banda na lahira kenan. Tunda ya kasance yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To tunda shi ma din wataƙila ya kutsa, shi ma ya yi magana. To ita ce ai to shi azaban da Allah ya masa shine wannan makantan da Allah ya jarrabe shi da ita. To tana sa rai ya zamanto shine azabun azim ɗin shi, domin a yana da alheri na kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu a'lam. Allah ubangi yadda da sahaban manzon Allah gaba ɗayan su, Allah kuma ya yafe musu. Allah ya yi alƙawari cewa duk ya yafe wa muhajirina da ansar, abinda kuma manzon Allah ya rasu yana mai yadda da su, yardan Allah ta ƙara tabbata a gare su. Allah ubangi ya haɗa mu da su a gobe kiyama a cikin aljannan firdausil a'ala. Muna da minti 5 da za mu iya ba da ko akwai masu tambaya jiya saboda azumi, amma bari a kira sallah sai a yi tambayoyin insha Allah.